Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙiyayyar jini kashi na 45. Ya gyara zama yana kallon Musti da ya taho gurinsa. Ganin Kalim ya fita. Hannunsa riƙe da kofi cike da drinks, sai da ya tabbatar da maganin ya narke sannan ya miƙa masa ya karɓa. Captain, I was very surprised da aka ce kun yi break up da Levina. That was a long time domin yayana sun yi mini aure. Just go straight to point. Kana hutawa. Ka san irin ƙananan 'yan mata aka yi maka aure da su. Mutum yana kwasar garafa. Murmushi ba tare da ya ce masa komai ba. Just enjoy your wife and chill, ya ce masa tare da mika masa kofi suka haɗa suna dariya. Kaftin da ya fara sha sai ya ji ya rasa nutsuwarsa. A tunaninsa ciwon Jummalo ne ya sanya shi damuwa. Daga kofin ya sai dai shanye ya ajiye. Miƙewa yana kallon Musti da yake murmushin mugunta ganin ya shanye duka. Anan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Idanunsa da suke masa wani kala ya ɗora masa. Please, ina son na je gida, bari na duba Kalim, ya furta tare da ɗaukar wayarsa. Murmushi Musti ya ce masa, "Ok, mu je na duba maka shi domin na ga sun yi can gurin." Ya furta tare da fara tafiya, babu musu kaftin ya bi shi. Bayan ya sallama da sauran abokansa. Tafiya suke amma yana jin wani irin yanayi yana taso masa. Da sauri ya dafe kansa yana sara masa ne kuma wani irin feelings yana taso masa. Tunaninsa Jummalo ta sanya ya shiga wannan yanayin. Dan kaf halin Umaima na yanga da iya kwarkwasa ta kwashe su. Za ta yi masa magana har wani lamshe idanu take tana buɗewa. Yayin da wannan yanayin yake sanya shi shiga cikin tsananin buƙatar ta. Jin yadda abin yake ƙara ƙamar riya gare shi sai ya fara shiga cikin damuwa sosai. Kallon Mustiye da yake lura da shi yana son gane ko maganin ya fara amfani a jikinsa. Gani yadda idanunsa suka canza sai ya fara murna. Please, where is Kalim? I want to go back to my house. Ya furta zuciyarsa na buga jin duk macen da ya haɗu da ita sai su ji kamar ya rungume su. Sorry, kamar suna wancan ɗakin. Ya nuna masa da hannu. You know what, I will go just tell him that. No, you don't have to leave him. Ya furta tare da buɗe ɗakin ya shiga. A wannan lokacin magani ya fara cin ƙarfinsa. Da ƙyar ya tura cikin ɗakin ya shiga. Burinsa kawai ya zauna ko zai ji ya ɗan samu nutsuwa. Kalim is not there. Let me call him. Ya ce daidai lokacin da zai fita sai Roxy ta shigo. Roxy, how are you? He is accompanying my friend, Captain. I will come back. Ya ce tare da fita yana kashe mata ido. Ok, ta furta hankalinta kwance ta murda ɗan mukulli. Tsananin mamaki ya kama kaftin don sai fara gana akwai lauje cikin naɗi. Kallon ta yayi yadda komai na ƙirjinta yake kusan a bayyane, sai kuma ji tamkar ana fusgarsa, burinsa kawai ji ta jikinsa. Ai, ta furta tare da ɗan girgiza ƙirjinta ta fara taku zuwa gare shi. Kaftin sai ya gaza gane halin da yake ciki, da wani irin sha'awa mai ƙarfi ce ta taso masa. Just make yourself comfortable, I will give you my time. Ta furta tare da matsawa kusa da shi. Kaftin sai ya rasa gane abin da yake faruwa, da ko idanunsa yayi, wanda ya canza launi sosai yana kallon ƙirjinta. Da sauri ya fusgo ta tare da haɗa ta da jikinsa yana sauke numfashi. Mamakin lamarin da yake shirin faruwa yake, domin shi in ba Lubaina ba, baya jin akwai wata musulma da ya taɓa bibiya. Ganin haka ya gane tabbas akwai lauje cikin naɗin. Amma to me ke faruwa? Dan bai gane ba fa, an yi yamma da karewai. Lubaina ta faɗo masa dan baya manta cewar da ta sai ta ɗauki fansa, ya san cewa za ta iya aikata fiye da haka, amma a yadda yake jin kansa baya jin zai iya tsallakewa sharrinta. Ba tare da ƙara tunani ba ya ja Roxy da take jikinsa kamar za ta tsaga ta shiga. An yi mata ta ko'ina. Surarsa, yanayinsa da zubinsa, ita kam riba biyu za ta samu. Bayan kuɗi ga kuma biyan buƙata. Don za ta iya cewa duk a cikin mazan da take hulɗa da su, babu kamar kaftin da yake da cikar haiba da kamala. Kaftin ya yi nisa baya jin kira, don a yadda magani yake ƙara ƙarfi a jikinsa, baya jin akwai abin da zai yi hana shi aikata abin da yake ji. Burinsa kawai ya ji ya biya buƙatarsa ko zai samu sauƙin yadda yake ji a jikinsa. Yana cikin wannan halin sai ya ji wani irin tsoron Allah da imani ya zo masa, addu'a ya fara yi. Lokaci guda har ya iya raba jikinsa da Roxy da take manna a jikinsa. Gani ya miƙe sai ta kalle shi tare da janyo hannunsa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minas zalimin. Rabbi anni magluban fantasir. Jikinsa ya ƙara yin sanyi har ya samu ƙarfin gwiwar iya tashi zai fice. Ganin haka Roxy ta miƙe ta fisgosa ganin aikinsu na shirin lalacewa. Sai Allah ya bashi iko ya wanka mata mari tare da fara ƙoƙarin buɗe ƙofa zai fita. Amma sai bata kula da marin da ya mata ba, ta ƙara riƙe shi don ta san in har bata yi abin da aka ɗauke ta ba, Labaina za ta iya ajalinta gane da take cike da ɗaukar fansa. Kaftin wani marin ya mata yana addu'a ya fara neman ki ganin ƙofar a kulle. Ba zan baka ki ba har sai ka aikata abin da nake so. Roxy ta yi maganar cikin Hausa don ta iya sosai. Who sent you?
Ya furta tambayar a wahalce. "Nobody," ta furta tare da kama shi za ta rungume. Shaƙe ta yi tare da zare mata idanunsa. "Ƙarya kike, ko ki gaya min ko yanzu na kashe ki." Ta kama ta tsawa yana faɗin haka. "Zan gaya maka," ta furta zuciya tana duka ganin yadda ya shaƙe ta a wahalce. "Wai turo ki?" Ya ƙara tambayar tare da saƙan mata wuya. "Eh, amma," sai ta shiru ta gagara ƙarashe maganar. Ashe yaudararsa take son yi, ta kira taimaka mata. Ganin ta kai hannu za ta ɗauki wayarta. Da sauri ya taka hannun tare da ɗaukar wayar. Hannunta da ya taka ta saki wani irin gigitaccen ƙara sai da ɗakin ya amsa. Wasu daga cikin waɗanda suke kusa da ɗakin suka kalli gurin cikin mamaki. "Lafiya? Ihun mace muke jifa," cewar Kalim da tun da ya dawo yake ta neman kaftin. Amma sai Musti ya ce masa ya gaji da jiransa ya wuce. Mamaki ya cika shi ganin bai kira shi ba. Kaftin in har zai yabu suna tare, ko bai kira shi ba zai masa text message. Tuna da haka sai ya ɗauki wayar sai ya duba, amma bai gani ba. Jikinsa haka kawai ba shi da wata a ƙasa. Ganin ya ɗan jima bai gan shi bai fara tafiya har ya kai kusan fita kuma sai ya ji kukan mace. Musti cikin tsoro ya kalle shi jin abin da ya ce. Mamaki ihun Roxy ya ji, don shi a tunaninsa ko ƙarfin maganin da ya sanya masa ne zai yi mata illa. Amma jin ta ci gaba da ihu tana faɗin "Please help me." Da sauri Kalim ya kalli Musti da yake cikin tsananin tsoro. "I hear woman voice crying, we need to help her." Cewar Kalim ba tare da ya ji abin da zai ci ba, ya ruga zuwa inda yake jin kuka. Ko kafin Musti ya magana, wasu daga cikin mutane sun bi Kalim. Ganin ƙofar a rufe kawai sai ya yi mata duka ɗaya sai gashi ta ɓalle. "Kaftin Aliyu," Kalim ya furta cikin tsananin mamaki. Wasu a tunanin su raping ɗinta zai yi, Kalim ne kawai ya ƙarasa da sauri yadda yake. "Lafiya? Me kake a cikin ɗakin da wannan?" Ya furta cikin mamaki. Nishi ya cikin wani irin yanayi ya ce, "Ina cikin wani hali, Kalim. Shirin Lubaina ne, kuma ina tunanin da sanya hannu Mustiya ciki, don shi ya shigo da ni cikin ɗakin na ya ce kana ciki. Bayan ya bani drink da nake tunanin ya sanya maganin ƙarfin sha'awa." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi Musti ɗin?" Kalim ya tambaya cikin tsananin tashin hankali. "What is going on here?" Suka fara tambaya suna kallon sa da yake dafa da mara. Kalim ya musu bayani cikin tsananin damuwa. Sosai suka yi mamaki. Nan take suka kama Musti da yake cikin firgici. Ganin asirinsa ya tono. Sai ya ne musu komai domin ranar wanka ba a boyan cibi. Kuma dai akwai ƙarfin addu'a a lamarin. Mamaki sosai ya kama su ganin abin da ya aikata, aiko suka rufe shi da duka suka haɗa har da Roxy ɗin. "Please ka kai ni asibiti. Ina cikin wani mugun hali," kaftin ya furta yana jin zuwa yanzu ya kasa jurewa. Mamaki sosai ya ringa jin Lubaina ta sanya a ɗauke shi bidiyo da tura a social media. Yanzu da ya aikata shi kenan mutuncinsa da darajarsa sun zube. Tabbas da ta yi masa abin da gara ta kashe shi. Domin ya san a ranar Daddy zai yafe shi ne daga cikin 'ya'yansa. Gashi kuma Jimalo za ta tsane shi. Rayuwar shi ta yi muni. Ya zama tamkar mujiya a cikin al'umma. Nan take ya gode ma Ubangiji da addu'a domin ya ga alfanunta. Hakika duk wani bawa da ya amsa sunansa musulmi bai kamata ya watsi da ita ba. Domin addu'a takobin mumini ne. Da sauri Kalim ya kama shi suka fita. Musti da ya juya nan take sanar musu da Lubaina tana gidansa. Aiko suka nufi gidansa don su kamo ta. Kalim ne ya taimaka masa ya shiga cikin mota. "Don Allah ka ƙara gudun mota na muje asibiti," ya furta masa cikin wani irin yanayi yana dafa da marasa. Har sun yi nisa sai wani tunani ya faɗo masa. A daren jiya sun yi maganar rabuwarsa da Jummalo. Kalim ya kalle shi ya ce, "Daga gani kuna son junanku, ina fatan kun riga kun gama tsara zaman aurenku." Murmushi ya kafin ya furta cewa, "Burin Safiya ta zama soja, ni kuma in har ina numfashi zan cika mata burinta." Wani irin kallo ya masa ya ce, "Saboda me zaka cuci kanka bayan kana son ta? Ita kanta ƙuruciya ke damunta, amma in har ka rabu da ita za ku yi da na sani ne." "Tabbas ina son ta, amma ita shakuwa ce kawai sanya kake ganin kamar tana so na. Kullum burinta ta yi karatu ta zama soja, ni kuma zan yi iyakar ƙoƙarina na cika mata burinta." "Kar ka aikata abin da za ka yi nadama fa." "Kar ka damu, zan kula da kaina," kaftin ya ce zuciyarsa na suya domin ya furta zai rabu da ita nan fa shi kaɗai san halin da yake shiga. Kalim tuna da hirar da suka yi sai ya kalle shi ganin wannan dama ce da zai kawo aurensu ya ɗore, dama ce da zai sanya su zama abu ɗaya. Ya san cewa a yadda yake cike da buƙatar mace, in har ya shiga cikin gidansa babu abin da zai hana shi kusantar ta. Wanda faruwa haka dole ya janye ƙudurinsa na rabuwa da ita. Yayin da ita kuma in har ta fahimci yadda auren yake, za ta haƙura da burin zama soja. Amma to a yadda kaftin yake, in har ya faɗa macen da bata taɓa sanin ɗa namiji ba akwai matsala. Macen ma yarinya ƙarama sosai, don haka ya wuce da shi zuwa asibiti. Da suka isa asibitin, a maimakon ya sanya ya bashi maganin da zai ɗauke sha'awarsa, sai ya haɗa baki da daktan bayan ya kora masa bayanin ya bashi wanda zai rage masa ƙarfin sha'awar.
Magani ya ɗauka ya bashi da bayanin yadda zai amfani da shi. Kaftin mota ya shiga don ba zai iya jin bayanin ba. Kalim ya shigo cikin motar ya ajiye masa magani da robar Swan na ruwa. Bayan ya ɓare masa ya watsa a bakinsa ya sha. "Please Kalim, ka kai ni gidanka," ya furta don a yadda yake jin kansa baya son ya ga Jummalo. "Ka je gidanka saboda maman Umaima sun zo fa." Ya furta ƙarya hakan da baya son ya bata masa shiri. Ƙaramin tsaki ya ja ya ce, "Mu je ka kai ni ofis ɗinka." Kallon sa yayi sannan ya ci gaba da tuƙin kafin daga bisani ce, "Go to your home, captain. Doctor ya baka magani fa, za ka daina jin feelings ɗin." Wani ƙaramin tsaki ya ja yana kallon hanya, sai kuma ya yarda cewar zai iya daina jin tunda ya fara ji kamar ya rage damunsa. Amma a ransa baya son zuwa gidan a samu matsala. Yana son ya cika Jummalo burinta. Ta hakan ne kawai zai samu matsuguni a cikin zuciyarta. So yake ta ɗauke shi mutumin kirki domin ya cika mata burinta. A ƙaramin matsuguni zai samu a cikin zuciyarta ba. Duba ga yadda take da burin yin soja take mafarki kullum kuma. Kalim ne wayo ya kalle shi jin ya yi shiru, tunaninsa ya amince sai kawai ya hanyar gidansa. Ganin haka kaftin ya juya yana kallonsa da sauri. "Please take to me to somewhere, I insist," ya furta masa cikin wani irin yanayi. Bakin ya sannan ya kalle shi. "Please do not worry about anything. Tunda likita ya baka magani, you will be fine. A halin da kake ciki kamata yayi ka shiga gida ka watsa ruwa." Jin abin da ya ce masa sai ya ɗaga masa kai, duk da cewa har yanzu zuciyarsa bata so hakan ba. Kalim ya yi mai gadi ya buɗe masa ya shiga. "Ka shiga ciki ka watsa ruwa, insha Allah za ka daina jin komai." Kansa kawai ya ɗaga masa ya buɗe motar ya fita. Kalim ya bi shi da kallo a zuciyarsa yana addu'ar Allah ya sanya abin da yake fata ya faru. Jummalo tana zaune a cikin ɗakin ta kan gado. Waya suke da anti kan wani material da ta gani a jikinta ta nuna tana so ne. Anti ta yi mata alƙawarin da zarar an kawo za ta yi mata magana. Mai kayan ta kawo shi ne, ta ɗauki kaloli da yawa ta tura mata da hoton ta zaɓa. Jummalo uwar ruwan ido sai ta rasa wanda za ta zaɓa. Anti dariya ta yi jin abin da ta ce ta tura mata da voice. "Duk kalolin suna da kyau, ki zaɓa sai ki tura mini." Mayar mata dai da cewar, "Anti, duk sun yi mini, amma bari na ji kaftin ya dawo sai na je ya taya ni zaɓa. In kuma zai siya mini dukan to shi kenan." Dariya dai sannan ta sauka a online ɗin don ta je ta nuna masa. Ganin ta sauka, Jamila ta fita zuwa falo da sauri, jin takunsa zai shiga cikin ɗakinsa. Mamakin hakan ya kama ta, saboda tun da suka shirya in har ya dawo gurin aiki ko wani guri sai ya fara shiga gurinta. Yana gab da shigewa, ta fito da sauri tana faɗin, "Ya kaftin." Kaftin sai ya tsaya, amma ba tare da ya juyo ba, saboda halin da yake ciki baya tunanin zai iya kallonta. Ganin yana ƙoƙarin shiga cikin ɗakin ta garaso da gudu ta ce, "Ya kaftin, don Allah ka tsaya ka." Ta kasa ƙarasa magana ganin yadda ya juyo mata a birkice. Idanunsa da suka yi wani irin ja suka canza kala ya tsorata ta. "Ya kaftin, lafiya, me ya same ka?" Ta yi masa tambayar cikin tsananin tsoro. A tunaninta ya fara shaye-shaye ne. Kasa amsa mata yi, don baya jin a halin da yake ciki zai iya magana. Amma ganin yadda ta damu da yadda fuskar ta ya fara zargin wani abu daban, sai daure ya watsa mata jajayen idanunsa da sai da ta ji tsoro ta matsa. "Please ki je, ko mene sai an jima." Yana faɗin haka ya shige cikin ɗakinsa tare da buga ƙofa da ƙarfi. Ya kaftin, shaye-shaye fara? Ta yi wa kanta tambayar cikin tsananin mamaki. Ta ce tare da zama kan kujera. Ga mamakinta sai ta ji matuƙar damuwa ya kama ta. Domin ji ta gaba ɗaya ta rasa nutsuwarta, har ta miƙe cikin sanyin jiki za ta koma cikin ɗakinta. Amma sai ta tsinci kanta da kasa tafiya ta tsaya bakin ƙofarsa. "Ya kaftin," ta kira sunansa cikin damuwa da wata iriyar murya. A lokacin yana cikin ɗakinsa ya zauna ya shiga cikin bayin ya kasa komai. Jin muryarta da take saukar masa da kasala da sauri ya shige cikin kwami ya sakar wa kansa ruwa. Saukar ruwan ya sanya ya ji ɗan dama-dama, ya daidai a cikin bayin yana sakar wa kansa ruwa har ya ji sanyi na son kama shi. Kashe shawara ya sannan ya fito yana yarfa ruwan kansa. Ƙaramin tsaki ya ja, jin har lokacin tana kiran sunansa. "Please don Allah ki je, zan neme ki," ya ɗan furta muryarsa ɗage. Jin abin da ya ce sai ranta ya ɓaci, ta wuce fuhu zuwa cikin ɗakinta. Saboda takaici bata hau online ɗin ba ta kwanta. Kaftin shi ma kwanciya ya rungume a jikinsa jin har yanzu marasa tana masa wani ciwo. Jin ciwon ya fara sauka sai ya ji daɗi a tunaninsa magani ya fara aiki. Falo ya fito ya shiga cikin ɗakinta. Ganin ta yi bacci sai ya ja mata ƙofar ya rufe. A lokacin da ya shigo, Jummalo idanunta biyu ta kasa bacci. Halin da yake ciki duk ya dame ta. Jin ya shigo ta ɗauka zai yi mata magana sai ta rufe idonta. Tana jin lokacin ya haska ta da hasken wayarsa, tunaninta zai tashi ta yi bata haƙuri, amma sai ta ji ya fita. Jin hakan ta ƙara shaƙa sosai don har wasu guntayen hawaye suka gangaro mata. Saboda me kaftin zai fara shaye-shaye? Ta yi wa kanta tambayar cikin damuwa sosai tare da tsoron kar dai bin mata ya dawo yi. Zuciyarta ce ta buga sosai har sai da ta dafa gurin ta kasa bacci, duk da lokacin ba wani dare ya sosai ba.
Miƙewa dai ta shiga cikin bayi ta wanka, sannan ta sanya kayan bacci ta kwanta. Bacci ya ƙaurace wa idanuwanta. So take ta je ta yi wa kaftin bore, amma kuma ganin dare ya yi sosai sai ta fasa. Duk da ta san da wuya wannan lokacin a ce ya bacci. Kaftin zaune a tsakiyar ɗakinsa kamar mai naƙuda. Tun bayan da ya sanya kayan marasa nauyi, bacci mai daɗi ya ɗauke shi. Bai jima bai farka da wani irin ciwon ciki mai zafin gaske. Don ji ya kamar zai sheƙa barzahu. Rusa idanunsa ya cikin tsananin tashin hankali yana maleluwa a ƙasa. Don saboda yadda yake jin cikinsa na ɗaurewa har wani zufa suke keto masa. Gwaran ruwa suwan da yake kusa da shi ya ɗauka, a maimakon ya sha sai ya watsa a fuskarsa wanda yake jin zufa sosai. Miƙewa ya da sauri ya shiga cikin kicin. Ya san an ce kanwa tana magani in mutum yana fama da shawa, don haka ya wuce kicin da tunanin zai iya samu, duk da ba lallai ba. Wani irin murɗa ya cikin nasa sai ya dafa cikin tare da runsa idanunsa. A yau ya yi da na sanin banzatar da abubuwan da muke amfani da su na al'ada, domin da a ce mutane ba su daina amfani da kanwa ba suka ɗauki baking powder, da wataƙila ya samu maganin damuwarsa. Ganin babu komai, ya ɓalla maganin da baya tunanin ya ƙirga ya afka a cikinsa, amma a banza don bai shi komai ba. Miƙewa ya da sauri ya fita, duk da zuciyarsa tana gaya masa kar ya aikata hakan, amma a halin da yake ciki yana tunanin hakan shine kawai mafita. A lokacin da ya isa ƙofar ɗakinta har ya kama handle sai saki yana jin tamkar ya fasa. Amma kuma bai san lokacin da ya gan shi a ciki ba, da cikin sai ya murɗa shi. Shi dai kawai ya gan shi ne ya tsaya kanta daidai lokacin da Jummalo ta miƙe tana salati don ya tsoratar da ita. "Ya kaftin, lafiya mai?" Ta kasa ƙarashe maganar ganin yadda ya faro ta tamkar fusataccen damisa. Jummalo sai ta tsorata, ta fara matsawa cikin tsananin tashin hankali ganin yana ƙoƙarin haɗa ta da jikinsa. "Ya kaftin, lafiya?" Ta furta a tunanin ta giyar ce take aiki. "Sophie, ina cikin wani hali, please zan mutu, ki taimaka mini," ya furta cikin wata iriyar wahalalliyar murya da ta bayyana halin da yake ciki. "Ya kaftin, don Allah kar ka cutar da ni." Jummalo ta furta cikin firgici ganin yadda ya janyo ta ya haɗa ta da jikinsa kamar zai ɓallata. Wani irin zufa yake keto mata, lokaci guda ta shiga cikin tsananin tashin hankali, ta kasa gane abin da yake shirin yi. Ta buɗe baki za ta yi magana sai ta je ya haɗa bakinsu tamkar zai cinye ta. "Ya Ali, don Allah ka," kafin ta ƙarshe maganar ta ji ya fara mata wani irin abu wanda ta kasa gane kalarsa. Hannun da ta sanya iya ƙarfin da ta ture shi, amma kamar bata taɓa shi ba, don bai ƙwaƙƙwaran motsi ba. "Please, I need your help." Wani irin murya ta ji ya yi magana da ita da bata gane me yake nufi ba saboda halin da take ciki. Hakan ya sanya ta fahimci lallai yau kashinta ya bushe. Dan ya rikida ya zamar mata wani kala. Bayanta Aliyu da yake sanar mata da yadda ya damu ya ga ta fara karatun soja ba. Baya kaftin da kullum burinsa ya ga ta ci gaba abin da yake mata, ta kasa gane yanayin da take ciki. Yau ya juye ya koma mata wani kala a gurinta. Shin ta cancanci ya mata haka ko kuwa halinsa wanda ya saba yake mata? Zuciyarta ce ta yi baƙi sosai har bata san lokacin da ta fara kuka tana ihu da dukansa ba. Dan yau ya tashi daga yayinta ya dawo muguwa zalumi. Ashe dama duk abin da yake mata burinsa ya keta mata haddi ne? Ashe dama so yake mata abin da ya saba wasu mata? An gaya masa ita ma ya riska ce? An gaya masa tana da burin wani namiji ya mata hakan ne? Kan me yasa zai keta mata haddi ba tare da amincewarta ba? Irin waɗannan tarin tambayoyin ya sanya ta tsananta sautin kukanta. Kaftin bai san halin da take ciki ba, don ko shi kansa baya tunanin ya san duniyar da yake ciki. Baya jin bayan abin da zuciyarsa take muradi akwai wani abu a cikin duniya da zai iya tunawa. So yake kawar da abin da yake jin in har bai aikata ba zai iya mutuwa. Idanunsa rufe ba tare da ya gane wace yake tare da ita ba. Ya mayar da hankalinsa kan cikar burinsa dai. Ya shiga wani yanayin da shi kansa bai fahimci halin da yake ciki ba. Ya daɗe a duniyar da ya manta cewar yau ne ranar da zai fara shigarta. Ba shi ba magani yake babu wani mahaluki da ya taɓa shiga sai shi. A maimakon ya yi ginin duniyarsa a hankali, sai kawai ya fara ginin da garaje ba tare da duba halin da za ta shiga ba. Burinsa ya ji ya samu sauƙin da yake a ciki yanzu. Jummalo kuwa a wannan lokacin ta kasa tantance yanayin da take ciki. Tun lokacin da ta fara ƙoƙarin kare kanta da hanyar yakushinsa da cizo, amma kamar tana tunzura shi. Yanayin da ta ga ya juya ya koma zaki, sai ta shiga wani irin yanayi har ta fara tunanin anya ya kaftin ɗin ne ya juya ya koma haka. Tun tana gane lamarin har ta fara fita cikin hayyacinta, amma bai saurara mata ba. Sai da ya tabbatar da ya saukar da duk wani buƙatar sa kanta. Bai san lokacin da ya ɗauka ba, haka zalika baya tunanin ya san abin da ya aikata. Sai da ya buɗe idanunsa ya fahimci ya yi aika-aikar da baya fata ya kasance a zahiri ba mafarki ba. Yana fatan abin da ya faru daga zuwa birthday party ɗin Misty har abin da ya kunna hasken lantarki ya gani ya zama hikaya ce ba a zahirin gaskiya ba.
So yake idanunsa su daina yaudararsa. Suna gaya masa da gaske Jimmalo take kwance a halin rai kwakwai mutu kwakwai, yana son ya gane shi ya aikata haka? To fa, kaftin ya da haka. Gaskiya baka kyauta wa Jimmalo mai capacity ba. Yau fa su Jimmalo an shiga sabuwar duniya masu sauraro. Ta ta murna zami ko ta ta bakin ciki zami? Wai ina fans ɗin Jimmalo ne? Jinjina gare ki Biban Adda, muna miki fatan alkhairi, chief editor tamu ta tsakar gida. Masu sauraro, a nan za mu dakata kafin mu damu ɗora daga inda muka tsaya. Nabilan Love ta kuce har kullum, mai muku fatan alkhairi. Na gode, bisalam.